Ya mijin naki? Amma dai Dubai lafiya ko? A'a, a daina wannan magana, kin ga kwantar da hankalinki. Ni ma kwanan nan zan yi aure. Wallahi da gaske nake. Gaskiya ne. To yanzu abin da za a yi, duk wani information din zan turo muku, da ranar ɗaurin auren da kati da event dukka zan turo muku. Eh, to da Allah ya sai ki shaida masa, dan na neme shi ban same shi ba. Ya Dubai to. Ma yi magana dai. Da Allah ki gaishe shi. Eh, a bana neman komai. Ai mun addu'a dai kawai. Yawa eh.
Dama Daddy aure zai ƙara? Kamar da Aliya yake magana a waya tun da suka bar Najeriya. Aure Daddy zai ƙara? Ga kuma mom bata nan? Hmm. Ta.
Hello Mommy. Na'am. Kin gani, na ji Daddy zai yi aure. Yanzu na ji yana waya.
Kar ki damu my baby. Na kusa dawowa insha Allahu.
Waya na ji yana yi yana faɗa.
Ke dai kawai ki dinga faɗa mini abin da yake faruwa.
Tom shikenan, ba matsala. Ok, bye bye.
To ai ban yi mamaki ba. Mahaifiyarki ce bata baki tarbiyya ba. Sannan mahaifinki ai macuci ne. Duk auren da ya mutu a ƙauyenku tabbas akwai sa hannun mahaifiyarki a ciki. To duk abin da kika yi don kin yi munafurci, kin yi wasu rashin kunya, ai gado kika yi. So ba zan taɓa jin mamaki ba.
Kai Aliyu, dakata. Tunaninka za ka gaya min ka ci banza ne ka kama hanya ka tafi in ƙyale ka? Wallahi Aliyu, idan baka kiyaye ni ba a gidan nan sai na ga bayanka. Mu zuba ni da kai shege ka fasa.
Allah ya taimake ni Aliyu bai san asalin abin da ya faru da Momi ta bar ƙauye ba. Labari kawai yake ji. Da ya san asalin abin da ya sa Momi ta bar ƙauye, da mun shiga uku. Da tuni mun bar gidan nan.
Ke ji, wai ya aka yi ne, wai ya kuke nema ku mai da ni kan ban san me nake ba ne? Wai Umma kawai ta tafi, kun tafi birni kai kun banni a nan sai wahalar nake sha. Ki duba yadda yake wani fresh, kina kyau fa.
Kai, ya Hashim, daɗi na da kai wallahi azarbaɓin tsiya.
Abu azarbaɓi ma nake yi? Kalli fa wadda take hannuna ba, kalli irin wadda nake wannan wai jiya nan ma ta fashe ma naje aka gyara ta. Muga wai hannun kyau. Kai kutumar uba. Mai ido uku fa. Lalle Umma, gaskiya Umma, gaskiya Umma da sake fa, ni ba zan iya ci gaba da zama a nan ba gaskiya.
Ka tsaya yanzu, Momi akwai abin da take shiryawa. Tana gamawa fa kai ma za ka tafi.
A ba. To gaskiya da sake fa, ni ba zan iya wannan rayuwar ba gaskiya. Ko kuma kawai ni in je police station ni ma kawai in fasa kwai.
Kai, ba ya Hashim, ya kake irin wannan maganan kuma? Yanzu dai ka tsaya tukunna, Momi ta ban sako in kawo ma.
Irin wannan wayan ne ni ban yi
To yanzu dai mai da wukan, Momi ta ban sako in baka.
Dan ni ba zai yi ku banda kawai in dinga ɗimar dambu da ɗan wake a nan, ku kuna can kuna cin indomin nan da kaji da waye da sauransu ba. Kawai ni ma fa zan, ni ma kawai zan fito ne kawai a mutum in je gurin nan.
Momi ta ce a kawo ma.
Allah zi. Kuɗi.
To masu gidan rana.
Wow. Thank you my sister Z.
Kuma ana ce maka ka kwantar da hankali, Momi tana sane da kai.
A kake da wannan ai harkar tayi, wannan harkar tayi.
Ga yaya Hashim shi ma. Kar wata rana fa ya ce zai zo gidan nan. Taɓija. Akwai cakwakiya.
Tun da ofis zan tafi, ki shiga mana motan sai na dan rage miki hanya ko?
Hawainiyarka ta kiyayi ramata a gidan nan. Wallahi wallahi idan baka daina kula ni ba zan hallaka ka a cikin gidan nan.
Wai fushi kike yi da ni har yanzu Zainab? Na baki haƙuri, ki haƙuri mana. Haba zi baby. Ki shiga dai yanzu na kai ki har cikin makaranta ma zan kai ki.
To hell with you and your car. Da ba mu san ainihin ungulu ba ne da sai mu ce daga Misira take.
A ɗan dakata. Me abun wannan? Duk me ya kawo wannan abun?
Na baki haƙuri, me kike so na miki? Eh, na zage ki, kin zage ni. To maganan ya wuce mana.
Bullshit, wawa kawai, sai ka je kai ta yi.
Yau ke Zainab, in bar da abinki, ga motar gida, kya bi ɗan sahu.
Ina ruwanka? Ba za a shiga mota gidan ba, munafi.
Umma ta gaida Aisha. Allah ya kiyaye.
To ai ni ba wawa ba ne. Ni na sani daman wayo nake so na miki, ki sake jiki da ni dan na gano a'a maganar da kika faɗa kan iyayena gaskiya ne ko ƙarya ne. Ba damuwa, na san me zan yi. Kana ji yawwa.
Kai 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 kai.
Alhaji nawa.
Wai Hausa suka ce amarsu.
Ango.
Ki sha kurminki. Wannan amarsu tawa.
Alhaji ango nawa.
A'a a'a.
A'a Alhaji.
A'a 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 amarya. Na san tsarin ki. Ba wani abu ne so miki dan ki ci ko ki sha ba. Ba kuma leda ba ce balantana ki ce na siyo kaza. Wannan ajiya nake son baki. Dan kin san kin mun magana ki ba ruwanki da wai a ce sai an kawo kaza an kawo lemo.
To ai ka san ba ka'ida ba ne a ce wai mai gida zai shigo gurin iyalinsa sai an ciko leda da wani kaya niki-niki wanda duk wani laruran duniya a kansa suke. Ai ba wani dole ba ne wannan abin, ni baya cikin tsari na Alhaji.
Gaskiya ne, ai na san ka'idar ki. Wannan da kike gani wasan kuɗaɗe ne.
Masha Allah.
Kuma kuɗin bayan na ƙasar mu har da na ƙasar waje.
Iko sai
Yanzu dai abin da nake so ki ɗan riƙe min wannan, zan shiga ɗan watsa ruwa.
To shikenan.
Eh.
A fito lafiya.
Kai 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 kai. Bari in je in watsa ruwa.
To shikenan. Shikenan Alhaji. Masha Allah.
Hajjaju, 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 Hajiya mai duniya. Barka da fitowa Hajiya, barka da fitowa.
Ka ce komai ka kammala?
Ai Hajiya, komai na gyara shi, komai inda ya zauna na gyara shi, na yi komai gidan, bai ga yadda falon ya zama ba.
Wato Ado, gare da na shigo gidan nan, yanzu za a gane dukkan tsarin nawa ne. Wannan shi ne ƙara tabbatarwa da cewa ni ce reza yanki ba ƙauye.
Haba Hajiya, ai na birnin ma bai ƙyale shi ba. Ah, tun yaushe za ki daɓa mai kaifi? Girman kujerar ki Hajiya.
Ai ina tabbatar maka da cewa na binnin ma idan ya bi ni ba ta yadda na so ba, yanzu nan zan sassaɓa masa kamanni.
Ah, tun yaushe za ki daɓa mai kaifi?
Haka rayuwar take. Ka san wani abu Ado? Wato shi hannu banza baya ɗaukar wuta idan babu magani da sharifta. Kuma baka san wani abu ba. Wato ita duniyan nan rago baya suna. Sai an rufe ido akan ci ɗanyen gwaza. Wato ina tabbatar maka da cewa idan ka bi ni a sannu za ka ji abubuwa na mamaki. Idan kana tare da ni za ka ji abubuwa kala-kala.
Allah Hajiya.
Ka bi ni a sannu Ado.
Kai Hajiya, amma na ji daɗi sosai Hajiya.
Aiki ya yi kyau. Haka rayuwa take. Ka duba ka ga duk wannan falon da gidan da alhajin da kowa da kowa sun zo a hannuna.
Girman kujerarki Hajiya, girman kujerarki.
Yanzu abin da nake so da kai Ado, ka shiga kicin, duk wani abu da ka ga bai zauna daidai ba ka gyara masa zama, kuma sannan ka ɗora mana girki irin abincin nan na ƙasashen Saudiya.
An gama Hajiya. Ai duk wani abu da aka sa shi a kicin ɗin nan komai zan gyara shi, kuma girki kin san ba daga nan ba. In dai girki ne, girman kujerarki Hajiya. An gama.
Kamar daga can aka yi.
Habawa Hajiya, baki da matsala.
Ado, Ado.
Ka bi ni a sanni yaro, za ka zauna lafiya. Kai ma idan ka zo da wani tashin hanci naka, mu ba wuya mun canza mutum. Yanzu nan za mu gyara mutum alƙiblarsa. Duniya ce Allah ya bamu. Yaro ka nemi duniya. Hajiya Reza ta Alhaji Sani.
Kai, wannan hidima.
Alhajin Allah. Kai.
San abubuwan ne dai ba.
Haka rayuwa take.
A to kuma dama shi Allah babu ruwansa.
Ado?
To, wannan cin hanci ya bayar kenan. Eh?
A wani cin hanci, ai yana da kirki Ado. Duk yadda ake so haka yake yi.
Wallahi ni fa ina jin zan fara sunna.
Da nama za ka fara?
Eh.
Eh, ai an ce hakan shi ne daidai.
Bismillah, ci abinci mana. Ke, zo nan. Zo nan! Ke, wa kike wa tsakiya nan, wa ya ki? Eh? Ba ki da hankali ne? Ko wani abu yana damun ki? Ina guri ki tsaki? Eh? Kin san me ma'anar tsaki kuwa? Eh? Ba magana nake miki ba.
A Alhaji, ya haƙuri, ƙyale ta. Ƙyale ta, ai dole ne ta ji ba daɗi. Ni fa aminiyar mahaifiyarta ce. Sai kuma gashi Allah ya yi ikonsa ni ce na shigo cikin gidan. Kuma musamman ma uwar tana ɗan tangal-tangal. To, sai abin da Allah ya yi. Kin gane? Haka za ki haƙuri yadda kike cin arziki a gidan nan? Mu ma mu ci arzikin nan. Amma ina dalilin za ki ɗauki rigar hassada ki saka a wuyanki, yarinya ki da ke. Yarinya haka za ki haɗa da loma tuwo ki haɗiye. Ke ma cin arziki kike a gidan nan. Sai mu haɗu mu ci tare.
Tashi fita daga nan gurin. Sha sha sha.
La sarki. Ai yarinya ce Alhaji.
A to in bar maganar yarinya.
Sannu. Duk yadda ya kamata ka kyautata wa yarinyar nan, ka kyautata mata. Ka kama ya ka riƙe, in ba an faɗa ba, Alhaji wa zai ce kai ba mahaifinta ba ne? Ungon ɗan sha ruwan. Ita rayuwar haka take. Wani shi kansa kawai ya sani, ba a san ya samu alheri wani ma ya samu. Haba.
Ba damuwa. Ta abinci.
Zainab!
Me faru?
Ban sani ba.
Ado, shi fito da Alhaji. Shi ma yana ciki. Je ku kama shi, fito da shi.
Bari in kawo miki ruwa.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Ruwa, ruwa, ruwa.
Sannu Hajiya.
La sallallahu alaihi wasallam.
Ado, me ka sa a cikin abinci Sadiya suka ci?
Wala ban sani ba.
Baka ci gidan nan to ya kaure da wari ba? Me ka sa?
Ni ma na ji wari, amma wallahi ban san komai ba.
Ado, Ado, ka faɗa min gaskiya idan ka samu su wani abu.
Wallahi, wallahi ba abin da na sani.
To shikenan, yanzu dai ka karɓa maka asiri zan yi. Idan Aliyu ya zo mu ce ba mu san komai ba, idan kuma ka tona ruwanka, ni babu ruwana, kai za ta kwaɓewa. Ka dai ji ba? Ai in dai ina cikin gidan nan, jin daɗin ku kaɗan ne. Da ni kuke ja. Hello? Kai! Ikon Allah. Yau daɗi zai kashe ni.
Wa alaiki assalam.
Alhajin Allah. Kana zaune?
Wannan duka nawa ne ko kwana ke?
Wato gani na yi Ado har yanzu bai gama girki ba. Shine na ce bari in kawo maka wannan kaɗan rage kafin a gama girki.
Kamar kin san ku yunwa nake ji, kawai ƙoran baki ne. Hajjaji Makatu, wannan duk nawa ne.
Ai kuwa.
Sai kin tuna min lokacin da nake Saudiya.
To.
Ba na da wani abu da nake ci illa itaciya. Hajjaji Makatu.
Subhanallahi. Me ya faru?
Hajiya, ya ake haka?
Me ya faru?
Maimakon in ji sukari sai na ji gishiri fau. Kai kai.
Wa iyazu billahi. Gishiri kuma?
Sosai ma ciki ji.
Subhanallahi wa iyazu billahi. Wai me yake faruwa da ni ne? Dan Allah wanda duk ya san ne mai laifi ya haƙuri mana ƙyale na haka. Haba dan Allah.
Hajiya, ki haƙuri ki share hawayenki. Yanzu na zo ne ni da ke mai magana domin mu san mafitar da za mu ɓallo wa abin.
Ni na san kowa ne yake haddasa min wannan fitina a cikin gidan nan. Zainab ce, hatta da fiya-fiya ɗin nan ma ita ce. Kawai ita zama na lafiya da kwanciyar hankali na ne ba ta buƙata a cikin gidan nan. Muna san wace ce take sa ta, Hajiya Saratu ce.
Oh, Hajiya Saratu ba ta nan, ta rasa mana bala'i kenan. Tab. Hajiya, ki kwantar da hankalinki. In ta san wata ba ta san wata ba, wallahi sai na nuna mata na fi ta iya shege, sai na nuna mata na fi ta iya hau.
To. Allah Ado?
A Hajiya, ai a hankali sai na maida ita kwarkwar a cikin gidan nan. Ki bani da ita kawai. Ai maganin biri karan maguzawa, Hajiya.
Maganin biri karan maguzawa.
Wallahi wallahi Hajiya, sai na gwada mata formula 311. Wallahi sai na maida ita kwarkwar kwarkwar a cikin gidan nan. Hajiya, ki kwantar da hankalinki.
A'a. Mai na ƙara gogewa.
Share hawayenki Hajiya, share hawayenki Hajjaju.
Gaba ɗaya tunanina ya kulle.
Ai kar ki ji komai Hajiya, in dai muna tare da ke wallahi ba su isa ba abin da suka isa su yi miki.
Shegiyar yarinya. Mara mutunci, wani ma take ta nuna mana in an kashe maciji ai wai ba a sare kan ba kenan?
Kyale ta, karaman yanye, karaman alhaki. Ina ta je, wa ta sani, wa ya santa, da wa ta yi mu'amala? Iya gidan da ne fa kawai.
Haka ne Ado. A'a, Shegiyar yarinya sai ka ce gidan ubanta. Lallai ne ya kamata ka koya mata hankali.
Ai Hajiya, ko gidan ubanta ne, ta ma sai ta ɗanɗana kuɗarta. Balantana ma ba gidan ubanta ba ne ba.
Daga cin arziki.
A'a to.
Shine take nema ni ta hana ni in wataya.
Ita ɗin banza ta isa. Lakum, ni yanzu babban abin da yake tafa da ni shine Zainab ce ta addaba Hajiya Reza.
Dakata, dakata, dakata. Haka ne. Ba Zainab ba? Ai sun taɓa zuwa guri na nan. Ai abin da za a yi, baƙaƙen aljanu zan tura mata. Ba ta da nutsuwa, a duk lokacin da ta shiga ɗakin ta firgita za ta yi. Ba za ma ta samu hanyar yi wa Hajiya komai ba.
Yawwa Lakum, haka nake so. Ai wannan na san kaɗan daga cikin aikinka. Haba, yarinya ƴar fice ce yarinya, amma gaba ɗaya ta addabi kowa. Ina kudan yake balanta na roman.
Haba, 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 haba. Wannan ai ƙaramin aiki ne. Yawwa.
To, to, ni dai na san da zan fita ban gyara gadona ba. Gashi kuma yanzu a gyare. Inna lillahi.
Ka ɗora min shayin nan na citta, amma kar ka sa citta ta yawa. Ke, lafiya?
Lafiya Hajiya Zainabu, na ganki haka a firgice?
Zainab, me ya faru? Ba yanzu na ga kin wuce lafiyar ki kalau ba?
Gaskiya Daddy, ina tunanin akwai aljanu a ɗakina.
Ɗakin akwai aljanu? A'a, babu.
Ban san me ya faru ba. Na kasa gane me yake faruwa. Na fita na dawo kawai na ga ɗakina a gyara, ban gyara ba, ina shiga na ji an fara duka na.
A yanzu haka?
Ku zo mu je ku gani Daddy.
Kai dakata, ka je ka ɗora abin da na saka. Zainab, to ai duk abin da kike faɗi babu. Ba abin da ya samu ɗakin ki.
Wallahi Daddy, akwai aljanu a ɗakin nan.
Aljanu? A'a, a'a, a'a. Nan ba komai.
Wallahi Daddy akwai, ni na gani fa.
Kai ka gani? Me ka gani?
Ai babu, ga ɗaki nan tsatsaf. To. Ba abin da ya same shi.
To na ji, na ji. Abin da zaki kwantar da hankalinki. Idan ma kika ga irin wannan ki dinga addu'a mana. Ɗakin ki ba abin da yi, babu wani aljani. Kaga, ka saurare ta, ni ina da aiki zan je in ƙarasa. Ba wannan wani aljani a nan. Ki dinga addu'a da Allah ki abin.
Yanzu kai ma baka yarda da abin da na faɗa ba kenan?
A'a, na yarda da ke Zainab. Ai na san halinki, na san me za ki iya yi da kuma me ba za ki iya yi ba. Amma dai dan Allah abin da nake so da ke shine duk wasu abubuwa da kike wanda kika san bai dace ba ki daina yin su. Sannan ki riƙe addu'a, ki dinga yawaita yin addu'a, ki daina wasa da sallah. In ma kina ganin abin da kike faɗa, insha Allah za ki daina. Ki koma ga Allah. Ki dinga ibada a kan lokaci. Ita ma ɗin duk wayannan abubuwan za ta sa ki ki daina. Sannu.
Ya Aliyu, to don Allah ka bani addu'ar da zan na yi. Ka san ba ilimin addini nake da shi ba.
To ba damuwa.
Insha Allah zan san yadda za a yi sai a koya miki.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer, and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka, za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road, daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago, daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna Gidan Dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi, daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'an nan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu sun mutu. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna Za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Ngorogu, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Doctor, suwa wannan?
Shi ne? Shi ne wannan?
Suwaye ki mun bayani kina shi ne shi ne.
Shi ne dai ko?
Shi ne.
Wai ana shi ne shi ne, suwaye wa'annan black and white? Suwaye?
Kinga ba moje. A Halaji.
Na'am.
Wannan kanwa ce, mu yan uwan Hanna ne. Wannan kanwa uwarta ne. Ni kuma ina da kyakkyawar alaƙa tsakanin da ita.
To ai shi yasa da kaga rashin sani. Shi yasa na ce suwaye wannan, ai mun bayani. Eh? Bismillah, bismillah.
A'a, mu mun zo ne fa yanzu nan za mu tafi da ƴar uwanmu. A'a. In ba haka ba wallahi sai kun ga balbalin bala'in da ba ku taɓa gani ba a cikin nan.
Kande. Tsaya tukunna, mu zauna.
To.
Bismillah Alhaji. Hanna ta rasu. Ana tunanin ma cewa guba ta ci ta mutu. Dan me yasa a lokacin ba a kawo gawa ta ƙauye ba?
Ni ma abin ya ɗaure min kai. Bayan na je asibiti an yi gwaje-gwaje an gama. Daga baya kuma sai aka ce.
Aka ce me? Me aka ce?
Sai likitoci suka tabbatar min da cewar an nemi gawar an rasa.
Alhaji Sale, ko kukan jini za ka yi ba ka taɓa fita ba. Me isa sanda abin ya faru ba ku sanar da mu ba? Saboda ba ku ɗauke mu da muhimmanci ba. To bari ka ji in gaya maka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba za mu taɓa yafa Hanna ba har sai an nemo mana ita.
Ai damun masu kuɗin nan sun riga sun saba yi mana haka. Za su zo su ɗauki 'ya'yanmu domin su yi musu aiki, sai su wulaƙanta mana su. To ku sani su ma 'ya'ya ne. Kuma damun na gaya maka ɗazu cewa za ka ga balbalin bala'in da baka taɓa gani ba a cikin gidanka. Don haka mun zuwa kenan, babu inda za mu je har sai ka fito mana da 'yar uwanmu ka gama na gyara zama.
Dan Allah zan ba ta ɗaki. Zan sama mata ɗan a cikin sati 2. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanke hukunci mun gama magana. Za a ɗauki wannan maganar za a kai ta kotu. Sai alƙali ya yanke hukunci sannan za a gane wane ne mai gaskiya. Domin ranka da mu karan kanmu neman Hanne muke ido rufe. Akwai wani section da laifin da Hanne ta aikata dole sai an je an nemo ta saboda gagarumin girma ne da shi.
To me ta muku? Mu fa ce mana aka yi taɓata. Kuma wallahi yarinya nan da ita muka dogara.
Malam Maude, ba fa ɓata ta yi ba, guduwa ta yi. Kafin ta gudu ƙoƙari ta yi ta kashe Aliya. Shine ta tattara ina ta ina ta ta gudu. Abin da ya faru kenan.
Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai mu san haka fa, don Allah a gafarce mu Alhaji. Yarinyar nan da ita muka dogara. Cin mu da shan mu da komai da komai dan albashin nan da shi take mana. A taimaka mana Alhaji, don Allah abin mu a gidan dan wanke wanke da share share, don Allah abin mu daura daga inda ta tsaya.
Wai ma tukuna baki ji abin da ake faɗa ba ne? Ko Ko baki ji ba ne da kunnen ki abin da ake faɗa? Kisan kai fa ta so ta yi a gidan nan. Yar gidan nan fa ta so ta kashe. Banda ma muna da haƙuri. Duk ba gaba ɗayan ku za a haɗa a kwamushe ba? Waye zai bakku?
Ai Hajiya, ai attempted murder is a murder case. Of course. You see?
Hajiya, mu dai ku yi haƙuri. Ba mu san abin nan haka yake ba. Ladiyo gaskiya ba ta kyauta mana ba. Gaskiya ta ci mutunci.
Maude! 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 Ya Maude! Dan Allah ka tsaya Maude! Maude! Tsaya mana Haba Maude.
Wa me yake damun ku ne? Mutum ya bar ƙauyen ma ya dawo birni amma sai kun biyo ni?
Ka san me ke faruwa kuwa?
Me yake faruwa?
To an ce Hanne ta ɓata, ba a san icce take ba. Kuma
Kadda a ce abin da nake tunani shi ke faruwa. Likita fa ta gaya min cewa fa ba a ganta ba. Saboda kin san an ce mutanen birni fa suna yin asirin kuɗi da mutane fa.
Eh.
To billahi tsaya ki ji. Idan haka ne wallahi Alhaji zai ci ubansa kuwa.
Ka san ni na san su kaman tafin hannuna. Ka san Saratu ƙawata ce? Ƙauye ɗaya muka tashi. Sai dai ita ta yi boko, ni kuma.
Aiko za su gane cewa waye Maude. Sai na nuna musu ni ne Maude.
Na gode ɗan gari. Ka je da kai da mai ɗakinka. Ku je ku ci musu mutunci. Maude kar ku raga musu.
Shikenan. Amma kuwa zuwanki birnin nan ya mun daɗi. Kin kawo alheri. Kar ki damu. Yanzu ina za ki je?
Eh, daman kai na zo nima. Wallahi kai na zo nima Maude.
Yanzu abin da za a yi, ki koma. Mu za mu shiga gari. Sai mun jiyo.
To shikenan.
Yawa.
Yawa Maude! Yawa Maude! Ai, na san ka. Yawa na san ka.
To, kun ji dai abin da ya faru. Don a gaskiya ni yarinyar da bata gaya min gaskiya abin da yake faruwa ba. Ni kuma dama can akwai ni da zargi. Kurin ni abin da nake ɗauka duk wani mai kuɗi ɗan yankan kai ne.
To kaga irin gidadancin. Kuma addinin musulunci ma an ce zato zunubi. Ni na san kun zarge ni, kuma duk wanda ya zarge ni Allah ya isa ban yafi ba. Wallahi ba zan yafi ba.
Haba Alhaji.
Kuma abin haushin ma wacce kuke magana da ita mu kanmu sai da ta mana haka kafin ta bar gidan nan. Kun ga irin ta ai Allah ya isa ban yafi ba kowaye.
Alhaji, yanzu dai ka yi haƙuri ka yi mana rai. Ko ɗan aikin nan ka ba mu. Mu wallahi dama muna so a yi sulhun nan. Ko?
Alhaji, shi sulhu yana da kyau sosai. Sannan kuma ina so ka gane cewa idan talauci yayi yawa, wallahi Alhaji yana kawo kafirci. Kuma duk mutum mai yafiya yana da matsayi babba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
To na ji barista, zan san me zan yi akan abin.
Ba damuwa Alhaji. As you wish.
A gaskiya za mu yi biyu babu fa. Saboda mutanen nan sun ce za a je gurin 'yan sanda kuma za a je har kotu. Ni idan aka je kotun nan ban san wani irin shiri suka yi ba fa.
Maganan gaskiya ni kan kaina wannan magana ban zata za ta zama haka ba. Amma gara in koma ƙauye in je in ci gaba da kwaɗanta dinkin ɗina da ramana da ƴar zogalata ya fi haka.
Ina ganin haka zai fi. Saboda a gaskiya mutanen nan kin ga yadda suka je suka zauna suna ta wani turanci. Ni kuma turancin nan ba wani abu na sani a ciki ba banda kom sai menene ma ɗayan ma go. Shikenan fa.
To ba gara kai ba ma ka san kwam da go? Ni da ban san komai a harkan turanci ba fa. Ni in dai harkan turanci ne to wallahi sai dai in ja gefe.
Kai tsaya ina zo. Ka yi ƙoƙari fa abokina. Ai idan ban musu haka ba, raina mu za su yi.
Kai?
Kwanan nan fa muka tattara Aliya da mijinta fa muka sa suka bar ƙasa. Idan ba mu yi masa haka ba ai ba mu san me za su ƙara janyo mana ba.
Ai da ba a musu haka ba. Kai, in ma suka ce za su kawo wani magana a kira ni mu ƙara
Su wuta.
Baran ma ƙara kiran ka. Ka dai yi ƙoƙari wannan lokacin, ni kaɗai na san kai ba lauya ba ne, amma dai ka yi ƙoƙari a shirman da kai. Ba da ma mutum sai mun yi waya.
Za mu yi wa bari ana jira na.
Yawa abokina, maganan kuɗin da zan tura ma. Yawa, ka yi aiki mai kyau.
Wato Aliyu, ni tambayar ka da nake so in yi, wai menene hikimar da ka ba da shawarar cewa a ƙyale 'yan uwan Hanne su zauna a gidan nan?
Eh.
Kada fa daga baya fa su zo fa su ba mu matsala.
A Hajiya, karki damu, ba za a samu damuwa ba insha Allah. Ai hikimar yin haka shine don mu gano inda Hanne take ma. Eh, ba wani damuwa da za a samu. Ai ni ba na yin abin da na san ba zan ci riba a ciki ba.
Kai, lalle Aliyu, kai ma baka da dama. Na fa yarda da kai 100% saboda ka duba ka ga duk shedancin nan na Saratu sai da ka hankaɗa ta wata ƙasar.
Eh.
Ana can ana iba.
Hajiya, ai ba damuwa. Duk wanda ya ɗebo ruwan zafi ai kanshi zai ƙare. Kuma ai karki damu Hajiya, ki kwantar da hankalinki, idona na kan Maude. Zan mayar da hankalina kan shi, na san zan samu information a wajen shi duk abubuwan da yake faruwa.
To take far dey go, they take me carry go, nobody waka. Baba say go, I dey kill you. Oh, kai, tura sun iya waƙa. No, baba.
Kai, a'a. Ɗan gwari ikon Allah. Ɗan gwari ikon Allah. Yau kuma nan aka zo ake hutawa?
To me ne mun dariya?
Ka ga mai daukan. Waƙan da kake ni ta bani dariya. Cikin gidan ne ishe da wallahi gaba ɗaya min zafi, kuma wannan matan na tsana in tashi in ganta saboda ba uwata a gidan.
To ki koma gidan ubanki mana. Ai nan ba gidan ubanki ba ne. Alhaji kuma duk wacce ya ga dama zai aura gidansa ne ya sata.
Ɗan gwari, menene abun faɗa ana, menene kuma abun gori? Kai ma fa gidan nan ba gidan ubanka ba ne. Hasali ma aiki kake, gadi kake. Banza sha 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 kawai.
Gyati maki ce sha sha sha, wannan mai kama da giwar, mai kama da bukka, ita ce sha sha sha.
Ina manya a nan guri iye? Ana harkan manya, harkan girma, wai kana kiran kanka da babba kana mai gadi. Ba arziki ba komai, ka zo kana wani wai magana manya ana harkan girma. Aba da Allah malam gyara zance.
Ai ko dole in ce ni babba ne. Kwara ni gadi nake yi ba shaye-shaye nake ba. Ehe.
Banza.
Su agola an samu wuri. So bono waƙa sitire gari go nobody woka de koriu Mama Aisha.
Eh, ni ne, ni ne. To, a alhamdulillah. Allahu akbar, yanzu yanzu nan. Na'am. To ya maganar ya da uwar kuma lafiya nake nufi. To alhamdulillah, alhamdulillah. A alhamdulillah. Na'am, mace ko? To alhamdulillah, na gode, na gode. Amin, amin.
Alhaji, abin daɗi nake ji.
Yarki ce ta yahu yanzu, Aliya.
Masha la ilaha illallah.
Ta haifi ya mace.
Alhamdulillah. Ai wannan Alhaji dole a yi murna, wannan ba ƙaramin abin daɗi ba ne. Allah mun gode maka.
Tun da kin zo kin taya ni murna. Har guda kike Aliya ta haihu. To ni ma fa ba zan barki, ba zan barki ba.
Alhaji, ai dole in murna irin wannan sandaleli ya kishiya da nai ina, ai dole in murna Alhaji.
Hajiya.
Kai masha Allah.
Hajiya, ga wannan.
A a a a. Daɗi na fa da kai kenan Alhaji, akwai kyauta. Wato abin da yake raba ka da kyauta sai dai bacci. Wato in kana baccin ma numfashin ka ci ake cewa kyauta ungo ungo. Kai Allah dai ya ƙara sutura. Gaba salamun baya salamun.
To yanzu kin san me? Ni wani suna ma ya kamata a sa jaririyar nan ne?
To ai idan ban manta ba kake cewa kana son sunayen na Fadima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a cikin sunayen nan nata a samu ɗaya mana sai a raɗa mata.
To kin ga sunan mahaifiyar dama kenan. Ita kuma yar ina ganin cewar sai mu Nana mata Batula.
Aliya ba Fadima. Yaya Alhaji, baban Aliya, kakan Batula.
Eh, eh. Allahu akbar.
Allah dai ija da rai. Kai alhamdulillah, kai wannan abun farin ciki ne.
Hajiya, na ƙara miki.
Ya Alhaji nawa.
A'a.
Allah ya ƙara sutura Alhaji.
Amin, amin.
Allah ya ƙara sutura.
Allah ka raya min wannan jikatawa.
Allah ya ƙara sutura. Ai zama bai gan mu ba.
Allah ka raya min wannan jikatawa.
Ai ina komawa zan je in ga jaririya.
Eh. Ya kamata, ya kamata.
A ina ai.
Wai me momi take nufi ne kam haba? Haba momi, dan Allah, tun ɗazu ina kiran wayanki ba kya ɗauka?
I'm sorry. Menene ya faru?
Kin san me na ji kuwa yau a gidan nan? Alhaji ne da shi da shegiyar matar sancan. Wai suke maganan wai Aliya ta aihu. Ta samu baby girl, wai me suna yarinyar ne ma ne? Yauwa, Batula.
What? Ta aihu? Garin yaya? Lalle ma Jamilu ya rantse sai ya haɗa zuriya da Alhaji, kuma sai da hakan ta faru. Anya Jamilu ɗan halak ne?
Wato gashi nan dai yanzu dai ba wannan mama, yaushe zaki dawo? Sai dai mun ƙara samun wasu 'yan iska guda biyu, wai Kande da Maude, wai kawun Hanna ne fa. Suka tashi suka taho daga ƙauye, suka tattaro suka zo gidan nan tsaban neman me ma zan ce suna ko me, suna dai cikin gidan nan.
Kar ki damu, ba ni da case da su. Ki yi ƙoƙari ki haɗa wa Iya Bintu sharri ta bar gidan nan kafin nan na dawo, saboda ba na son ganin ta.
Kai momi, kar ki damu, in dai wannan ne, ai wannan ƙaramin aiki ne. Don't worry. Ki kwantar da hankalinki, kamar an gama Iya Bintu ta bar gidan nan.